So in gwamnati nan na nan she bai tabbatar da adalci tsakanin mutanen da ke zamne, dole zaman lafiya ya zama abu mai wuya. Kasan mun ga ba abin boyo ba ne. In an ce police, soja su shiga cikin zango, tunaninsu daban ne. Da ya shiga, sun shiga, ina son ko murya mai ƙarfi ka ta ya kamata ya halbe kai yar. Yau har gobe ana tusa ma yaranmu anya ba ta daidai ba. Mun yi kuwa, mun yi kara tun 2014 da muka je da maganar ga Supreme Court, har yau Supreme Court ba ta cike shi nan ba. Shekara wurin shekara nawa kenan? Wurin shekara 8.
To sai dai ɗaya daga cikin masu sharhi bisa harkan tsaron ciki da wajen ƙasan Ghana, Irbad Ibrahim, ya bayyana cewa shakka babu akwai wasu abubuwa a nan mu na musulmi da ya kamata a mai da hankali a kai, musamman yadda ake kai da kawowa tare da adana makamai da suka hada da bindigogi da sauransu. In aka yi ƙoƙari aka magance waɗannan matsaloli, an kai wani matsayi a yunkurin da ake yi na neman shawo kan wannan matsala.
National Commission on Small Arms and Light Weapons wani lokaci sun fito da rahoto cewa adadin bindigogin da ke hannun farin fulla tsakanin miliyan 2.5 ne zuwa miliyan 3. Mu ba sojoji ba, mu ba 'yan sanda ba, amma ƙarƙashin laferu na ni matashin zango akwai bindiga. Adadin mutanen da ke riƙe da wayannan bindigogi kusa miliyan, a ce miliyan 3 ke nan. In dai population mu 30.8 million, shi da in ka ƙirga mutane 10 ko 11, duka mutum da yana da bindiga. Ashe wannan akwai hatari sosai. Yau ka ce in je in yi fatauci, she ba ka bani takobi ba. Ko ka ce in je in yi noma, she ba ka bani wukan awiya ko wukan da zan doki in yi noma ba. Ai na komo gida ba da aikin da ya kamata na cimma guri ba. So shi ya kamata zongo chiefs a yi ƙoƙari a gazetin su, parliament ya make sure kaman irin resources da iyaye ke buƙata su yi aiki za su samu.
To sai dai shugaba da ke kulawa da sashin na bunƙasa ci gaban zangonnin sassa daban-daban na faɗin ƙasar Ghana, wato Zongo Development Authorities, Dr. Alhaji Arafat Suleiman, ya tofa nasa albarkacin baki a inda yake cewa:
Enhance economic development and empowerment, as well as promote.
Gwamnatin ta inganta wasu shirye-shirye kamar samar ma matasa sana'ar yi da ɗaukan ɗawainiyan karatu da dai sauransu. Wasu mahalartan taron sun tofa albarkacin bakinsu.
Alhamdulillah, wannan taro taro ne wanda yake ya kayatar da ni ƙwarai ƙwarai ƙwarai, musamman da aka yi magana kan batun tsaro a zangonninmu na Ghana, wanda yake muna da lack of batun tsaro a zangonninmu. Kuma falillahi alhamdu, abin da ya burge ni da wannan taro da muka yi yau, na ga wasu husa ko wanda yake na san suna cikin harkan tsaron, kuma sun zo sun ba da wasu haske-haske wanda yake da mun jahilci abin, amma yadda suka yi bayanin ya bar mun gamsu cewa lalle kuwa batun tsaro a cikin zangonninmu abu ne da yake mu ma ya kamata mu taimaka a ciki.
Hamza Adam, Gaskiya TV, harabar babban masallacin Juma'an birnin Kumasi, Ghana.